5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa Iran ta zargi Amurka da karya yarjejeniyar tsagaita wuta bayan sabon harin Washington a Tehran. Mahajjata kusan miliyan 2 ne ke tsayuwar Arfa yau a birnin Makka, mataki mafi kololuwa a aikin hajji. Kotu ta ce tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan na da damar sake tsayawa takarar shugabancin Najeriya. Majalisar Dokokin Senegal ta zaɓi Usman Sonko a matsayin shugabanta kwanaki bayan tsige shi daga mukamin Prime Ministan ƙasar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Iran ta zargi Amurka da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakanin su bayan da mahukuntan birnin Washington suka bayar da umarni na kai farmaki kan cibiyar harba makamai masu linzami da kuma jiragen ruwan yaƙin Iran a cikin daren da ya gabata. Domin jin halin da ake ciki biyo bayan wannan farmaki na Amurka, yanzu haka kai tsaye muna tare da Abdulkarim Ibrahim Shikal. Abdulkarim, ya ake ciki?
E, lalle mai magana da yawun rundunar sojan Amurka Tim Hawkins ya ce sun kai wannan farmaki ne a matsayin kare kai daga duk wata barazana daga dakarun Iran, musamman waɗanda suke a yankin kudancin ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa an kai hare-haren ne kan cibiyoyin da Iran ke amfani da su domin harba makamai masu linzami da kamar da kika faɗa, da kuma jiragen ruwan yaƙin Iran waɗanda take ƙoƙarin yin amfani da su domin dasa nakiyoyi a ƙarƙashin teku, bayan da aka share makonni 7 na kwanciyar hankali sakamakon yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla tsakanin ɓangarorin biyu.
To bayan wannan hari a yau, ina makomar yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakanin ɓangarorin biyu?
To haka dai mutane suke tambaya, ita wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ina makomar ta bayan farmakin na Amurka? Amma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, wanda ke ziyara yanzu haka a ƙasar India, ya ce duk da wannan farmakin yarjejeniyar tana nan daram. Har ma yana cewa tattaunawar da ake ci gaba da yi yanzu haka tsakanin Amurkan da ita Iran da tsakanin sauran ƙasashe, akwai yiwuwar ma za a samu yarjejeniya ta tsakanin ɓangarorin biyu.
To ai ka san dama an jiyo Trump na cewa yana son ko yaya ne ya ɗan ƙara farmakar Iran.
Ya faɗi haka kafin a kai wannan zangon ba, yayin da ma'aikatar harkokin wajen Iran ta mayar da martani a game da wannan hari da Amurkan ta kai a yankin Bandar Abbas mai tashoshin jiragen ruwa, inda aka bayyana shi a matsayin wato karya yarjejeniyar tsakaita wuta da ke tsakanin ɓangarorin biyu, yayin da rundunar sojan ƙasar ta Iran take cewa ta harbo wani makami mai linzami da kuma wani jirgi mai sauka da ke sarrafa kansa wanda Amurkan ta harba ya ratsa sararin ƙasar Iran din.
To lamarin ya faru ne a daidai lokacin da ake tattauna tsakanin ɓangarorin biyu a Qatar. Shin waɗannan batutuwa ne, wato waɗanne batutuwa ne ake tattaunawa a wannan karo?
To bayanai na nuni da cewa Amurka da Iran suna tattaunawa ne a wannan karan akan abubuwa guda 14 maimakon guda 20 da muka sha faɗa a can baya.
Haka.
Ga alama an zabtar wasu daga cikinsu. Amma batun da ya fi ɗaukar hankula shine na farko, Iran tana son a sako mata biliyoyin kuɗaɗenta waɗanda Amurka ta riƙe tsawon shekaru. Wannan shine jigo abu na farko da suke buƙata. Sai kuma na biyu, tabbatar da cewa an shanye dukkanin dakarun Amurka da ke yankin Gulf, yankin gabas tsakiya, wanda Iran ɗin take kallo a matsayin barazana ce a gare ta. Sai kuma a tabbatar da cewa Amurka ba ta da wani jami'an tsaro ko soja a yankin Hormuz ƙarƙashin yarjejeniyar. Kazalika kuma da kuma dakatar da kai wasu hare-hare kowane iri na Isra'ila akan ƙasar Lebanon. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da ita Iran ɗin take fatan a cimma matsaya akai a wannan zama da ake yi a birnin Doha na ƙasar Qatar.
To ko akwai wani tasiri da harin na Amurka ya haifar, ko dai a mashigin ruwan Hormuz ko kuma a kasuwannin duniya?
To da farko an samu tasiri saboda al'ummomin ƙasashen yankin Gulf baki ɗayansu da kuma Iraniyawa sun shiga yanayi na fargaba, saboda sun san abin da ke faruwa idan ana wannan farmakin, ko ina makami zai iya faɗawa. Wannan shine tasiri na farko akan al'umma. Na biyu kuma, kasuwar man fetur ta duniya ta ɗan girgiza kaɗan sakamakon wannan farmakin da ake ganin cewa zai iya ƙara haddasa tarnaƙi ne maimakon sassauci ga duniya.
To muna godiya, Abdulkarim.
To madalla.
Yau take ranar Arfa da ke zama ƙololuwar mataki a aikin hajji, inda mahajjata kusan miliyan 2 ke hawan Arfa a ƙasa mai tsarki ta Makka a wani yanayi na tsananin zafi. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Yadda na'urorin sanyaya ɗaki ke aiki ba ƙaƙƙautawa a wuraren ibada na tafi da gidanka a filin Arafat kenan, inda tuni hukumomin Saudiya suka sanar da cewa a yau zafin zai kai mataki 48 zuwa 50 na ma'aunin Celsius. Koya maniyata ke jin zafin na Saudiya? Mamman Sani wani maniyaci ne daga Nijar.
Muna tsammanin kamar a can inda muka fito, misali a Nijar, akwai zahi, to amma gaskiya mafi inganci da muka zo nan sai muka ji zahin ya na kasanmu.
Ya wuce misali.
A cewar wata maniyyaciyar, samun sayi a wuraren ibada ya rage musu zulumi.
Eh, gaskiya wuraren ibada alhamdulillah akwai sanyi. Akwai sanyi, akwai komi dai na wadata.
Baya ga ɗaukar matakan rage zafin, an kuma rarraba ɗumbunan lema ga maniyatan, sai dai ga Abubakar Yata, domin kauce matsanancin zafin yana da nasa dubarun.
Muna iya hitowa kahin ya fara bugun jiki, sai mu hito. Mu tai can masallaci, ba mu hitowa daidai lokacin da ya hito. A ni da rana ba ni hita fi sabilillahi.
Jami'an kiwon lahiya na bayyana dubarun bi don gudun kamuwa da wasu cututtuka.
A ce ana zama cikin inuwa kuma ana shan ruwa lokaci zuwa lokaci akai-akai yana kawo sauƙin hita ruwa da jiki.
A shekarar 2024 sama da mutane 300,000 suka mutu saboda tsananin zafi. Umar Sani, Lagos, RFI.
Akalla mutane huɗu, ciki har da yara biyu, ne suka rasa rayukansu bayan wata arangama tsakanin wani jirgin ƙasa da motar bas ta 'yan makaranta a garin Belgium na ƙasar wato a garin Belgium na ƙasar Belgium. Kafofin yaɗa labaran Belgium sun rawaito ministan sufurin ƙasar Jill Crook na sanar da faruwar hatsarin da safiyar yau Talata. Shi ma ministan harkokin cikin gidan Belgium Bernard Quintin ya bayyana damuwa da alhini kan iftila'in a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Babbar kotun tarayya da ke Abuja a Najeriya ta yanke hukuncin cewa tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan na da damar tsayawa takara domin neman kujerar shugabancin ƙasar a zaɓe mai zuwa na 2027. A makon da ya gabata ne jami'ar PDP tsagin Tanimu Turaki ta ayyana Jonathan a matsayin ɗan takarar ta ɗaya tilo gabanin hukuncin na kotu kan dambarwar ko tsohon shugaban na da damar sake tsayawa takara saboda yayi rantsuwar kama aiki har sau biyu a matsayin shugaban Najeriya. To ko yaya hukuncin kotun na yau da ya halasta wa Jonathan sake yin takara zai yi tasiri a zaɓen da ke tafe? Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa, ya yi mana tsokaci.
Shigar tsohon shugaban ƙasa a Jonathan Goodluck a cikin takarar zaɓe na 2027 zai iya buɗewa ita jam'iyyar PDP ƙarin dama ta yi abun a zo a gani. Wannan kuma shi yasa ita kanta jam'iyyar PDP take ta yunƙurin ta ga ta sa shi a matsayin ɗan takara, saboda irin rigingimun da suke cikin jam'iyyar, suna ganin in aka sa shi watakil zai samu karɓuwa ga duk ɓangarori biyu, wato ɓangaren Tanimu Turaki da ɓangaren Wike. Sannan kuma su waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun jawo shi ya shiga takarar suna ganin cewa zai samu karɓuwa a Najeriya saboda irin abin da i a baya. Wannan suna ganin zai ba su wata dama a cikin zaɓen.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a Najeriya. To tsohon ministan sadarwar Najeriya Farfesa Isa Ali Pantami ya koma jami'ar PDP bayan gaza samun tikitin takarar gwamnan Gombe a jami'ar APC. Tuni PDP ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin gwamna na jam'iyyar a Gombe da ya gudana yau Talata. Matakin da ya fito ta bakin shugaban kwamitin zaɓe na PDP Gregory Yanlong. Tun da fara dai Pantami ya nemi takarar gwamna ne a APC. To sai dai mahukunta sun fitar da ɗan takarar sulhu, matakin da tsohon ministan ya yi adawa da shi, kuma kwana guda gabanin zaɓen fidda gwani na gwamna a APC Pantami ya sanar da janye takara. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ɗauka ƙara kan hukuncin babbar kotun tarayya da ke Abuja wanda ya soke jadawalin ta game da zaɓen shekarar 2027. A ranar Larabar ta gabata ne kotu ta yi hukunci da ke cin karo da umarnin hukumar INEC wadda ta nemi dukkanin jam'iyyun siyasa su kammala miƙa mata sunayen 'yan takara da suka tsaida kafin nan da ranar 31 ga watan Mayu, duk kuwa da tanadin dokar zaɓen ƙasar da ta sahalewa jam'iyyun kaiwa har nan da watan Satumba gabanin miƙa sunayen. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta ce akwai yiwuwar ƙarin samuwar hatsarin jiragen ƙasa sakamakon yadda barayi ke fasa ƙauri wato domin kwashe karafan da aka shimfiɗa a matsayin layin dogo. Innocent Luka Ajiji shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan layin dogo a Najeriya, ya yi mana ƙarin bayani.
To, sata karafunan mu ya zama babban matsala a ƙasar nan. Har ya kai inda yanzu jirgi dai ba zai iya taso daga Lagos zuwa Kano kamar yadda da muke guduwa ba, kuma ba za mu sake iya gudu da jirgi daga Lagos zuwa Port Harcourt ba. Saboda in ka je tsakanin hanyoyin za ka ga duk an babballe hanyoyin.
Aka kwashe su aka je aka saida masu kamfanonin yin karafunan. Daga Kafanchan har zuwa Enugu an sata hanyoyin jirgin nan gaba ɗaya. Daga Kafanchan har zuwa Kaduna an yaye shi gaba ɗaya. To yanzu ana faman yayewa daga Bauchi zuwa Gombe da kuma ka dawo ta nan kuma zuwa ta Zango Tafawa Balewa, duk barayin nan aikin da suna faman yi kenan. Ya sa hanyoyin namu sun zama da hatsari sosai. Kaga kaman hanya zuwa Abuja zuwa Kaduna, wannan hanyoyin ba shakka ana sata karafunan, an taba sata masu clips namu da su ball joints, shi yasa har jirgi ya taba samun hatsari tsakanin Abuja da Kaduna. Amma in ka koma narrow gauge namu gaba ɗaya an kwashe hanyoyin gaba ɗaya an yaye ta. To wannan babban matsala ce a ƙasar nan wanda ya sa mu ma'aikata muna tsoro ma wannan zai iya shafan aikinmu.
Innocent Luka Ajiji, shugaban ƙungiyar ma'aikatan layin dogo a Najeriya. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Jamhuriyar Nijar ta tabbatar da kama hodar Iblis mai nauyin kilogram 268 a birnin Zinder bayan an yi da kwanta da ƙasar Ghana domin tsallakawa da ita zuwa Libya. Shamsiyya Haruna ta haɗa mana rahoto.
Binciken 'yan sanda ya nuna cewa motar ta lodo ƙwayoyin ne daga birnin Accra na ƙasar Ghana, inda ta ratsa ta birnin Lome da ke Togo zuwa Kandi a Benin, sannan ta shiga ta Sokoto a Najeriya kafin ta shiga Nijar ɗin. Jami'an tsaro sun cafke mutum takwas 'yan ƙasar Nijar kuma ana ci gaba da bincike tare da haɗin gwiwar hukumomin ƙasashen Ghana, Togo da Mali domin kamo sauran mutanen da ke da hannu a safarar kayan mayan. Hukumar ta taɓa kama tabar wiwi mai nauyin tan 17 a birnin Yamai wanda darajarsa ta kai dala miliyan 37. A lokacin rahotanni sun ce kayan mayan an ɗauko su ne daga ƙasar Lebanon inda aka ratsa da su ta tekun Gine kafin su isa Nijar da nufin kai su Libya da sauran ƙasashen Larabawa. Waɗannan abubuwa sun nuna cewa yankin arewacin Nijar, musamman Agadas da hamadar Tenere, ya zama babbar hanyar da ke haɗa safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin yammacin Afirka, Turai da kuma Gabas ta Tsakiya.
Majalisar Dokokin Chadi ta amince da tsawaita dokar ta ɓaci da ƙasar ta sanya a yankin tafkin Chadi da watanni 3 saboda barazanar tsaro da ake fuskanta. Yayin wani zaman haɗaka da 'yan majalisar jiha da na tarayya suka yi, sun kaɗa ƙuri'a 237 ta amincewa da ƙudurin ba tare da hamayya ba. Mahukuntan Chadi sun ce ɗaukar matakin ya zama dole saboda ayyukan 'yan ta'adda da ke ci gaba da ta'azzara da kuma zirga-zirgar kan iyaka da ke barazana ga zaman lafiyar yankin tafkin Chadi. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A yau ne 'yan majalisar dokokin Senegal suka zaɓi korarren Firayim Ministan ƙasar Usman Sonko a matsayin shugabansu, jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin ɗan majalisar a zaman da 'yan jam'iyyar da ke da adawa da jam'iyyar su ta Pastef suka ƙauracewa. Umar Sani ya dawo a wannan rahoto.
Ismail Diallo da ya jagoranci zaman majalisar ya ce Sonko ne kaɗai ya tsaya takarar kujerar shugabancin majalisar, sannan ya samu kuri'u 132 duk da cewa majalisar na da mambobi 165. A ƙarshen mako ne dai shugaban majalisar dokokin Senegal El Malik Ndiaye ya yi murabus daga matsayinsa, lamarin da ya share wa Usman Sonko hanya na neman kujerar shugabancin majalisar. Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya samu nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a shekarar 2024 tare da goyon bayan Sonko, wanda a lokacin aka hana shi tsayawa takara sabida samun sa da laifin ɓata suna da kotu ta yi. Sai dai a 'yan watannin baya-bayan nan ruwa ya yi tsami tsakanin aminan juna, lamarin da ya kai shugaba Faye ya kori Sonko daga mukamin firaministan da ya naɗa shi. Sonko dai ya zargi Faye da gazawa a salon shugabancinsa, musamman a yadda ya ce ake jan kafa wajen shari'un cin hanci da rashawa da ake yi wa jami'an gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Macky Sall.
To a Senegal ɗin shugaba Basiru Diomaye Faye ya naɗa wani ƙwararre a fannin tattalin arziki Ahmadu Al-Aminu a matsayin sabon firayim ministan ƙasar. Wannan na zuwa ne wato kwanaki 3 bayan korar Usman Sonko a matsayin firayim minista da shugaba Faye ya yi, wanda ke adawa da tsarin sake fasalin basuka. Sabon firayim ministan Ahmadu ya taɓa shugabantar babban bankin ƙasashen yammacin Afirka da ke Senegal. Da yake jawabi bayan naɗin nashi, Lo ya sha alwashin haɓaka masana'antun cikin gida da janyo masu zuba jari na waje duk da irin matsalolin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗi ga ƙasashe da ke makwabtaka da Jamhuriyar Congo kan irin girman matsalan da ke tunkarar su, inda ta buƙaci su gaggauta ɗaukar matakan kare kansu daga cutar Ebola.